Tun 1978, tun daga nan suke mana sharri. A ce ga wani ɗan Izala ya zuba nono a ƙwarya ya kai babarsa, ya ce ya sallame ta. Ga wani ya sai rago ya je ya kai babansa. Duk irin wannan haka suka ringa mana sharri, su mana waƙa ɗan Izala mugun bawa jakin banza la'ananne. Duk irin wannan da ƙarshe ma ka cokan ni wanda ka kalle ni ka ce mun kafiri, ka ce mun arne, da ka ce mun makin annabi. Mu mun fi san annabi, mun fi sanin annabi, mun fi sanin hadisan annabi, mun fi sanin shiriyar annabi, amma mu suke zuwa suke batawa da cewa mu makiya annabi. Yanzu ba sun zo shura ba? Sun zo shura, Malam Lawan ya shure su. Ɗaya kenan, sun ga ba ci, sun tafi kotu. To a cikin wannan abin da nasu na kotu ma, wato za dai a haɗa a kotu. Na farko sun je, wato sun kai, sun yi zanga-zanga akan Malam Lawan zuwa gidan gwamnati. Gwamna ya yi referring wannan case ɗin zuwa ga shura. Shura daga cikin tsare-tsarensu da suke so su tabbatar da gaskiya, sun gayyaci Malam Lawan, sun sa rana, an ba shi tuhumomi. Ba tuhuma guda ɗaya da Malam Lawan ya bayar da ita a matsayin rabin ansa. A'a, inda maki ne ake bayarwa 10 over 10, duk tambayar gaba ɗaya 10 over 10 Malam Lawan ya ci. Wanda da yawa daga cikin malamansu da suke zaune a gurin an ma faɗa abubuwa da yawa wanda ba su sani ba, wanda sun zo za su yi jayayya a kai, in an nuna musu sai magana ta wuce. To bayan an yi zaman shura, ni a iya fahimta ta, mutanen nan na farko wato sai zanto suka gano ba su da nasara. Wannan yasa wasu daga cikinsu, daga cikin shurar da suka kasa magana a gurin shurar, akwai wanda ya ce, aka ce ma in so yake a bashi muƙabala da Malam, sai a bashi daga nan ya tsit. Aka gama zama lami lafiya. Daga ƙarshe Malam aka sa yi magana sa ta ƙarshe, ya ce to shi ga abin da yake nufi, kuma wannan abin da yake nufi kowa ya fahimce shi. Ya ce amma akwai mutanen gari wanda kasan su yan ɗariƙa sun zo su zuga mutanen gari duk inda ga Malam Lawan a bige shi ko a kashe shi, duk sun yi irin wannan maganganun. To wannan yasa Malam ya ce to sauran mutane wanda suke mutanen gari da ba san kuma, tunda waɗansu ba su kalla ba ma, ba su ji me Malam Lawan ya faɗa ba, wasu kuma ɗan inda ake so su ji su fusata shi aka yanko aka sa musu, ba a sa sauran maganganun ba. To wannan ya ce waɗannan wanda aka wato aka fusata su akan ƙarya, amma su sun fusata da duk da ƙarya aka musu saboda suna son Annabi sallama, to shi ya yafe musu kuma Allah ya huci zuciyarsu. To anan gurin malam ba haƙuri ya bayar ba, ya wato ya nuna shi adali ne ma ya yafe. Na manzala sai sallama ya nuna cewa ba abin da afuwa take ƙara wa bawa wato sai ɗaukaka. To shine abin da malam ya yi a gurin. To da kaga zancen su suna cewa malam ya ba da haƙuri, kaga wannan ai ba gaskiya.
Amma barista, me yasa ba kwa so a gabatar da shi gaban shari'a?
Ba wani damuwa, ai yanzu sun je gaban shari'ar.
To yaushe?
Idan ka san wanda ake kira wani date on arrival, to sunan wannan ƙarar da suka kai kenan. Wannan ita ce date on arrival. Daga ran da suka je, daga ranar suka kayar da kansu. Amma ni ba abin da zan ce game da shari'a, domin a harkar shari'a akwai wanda suke gabana wajen sanin shari'a, sannan kuma wani abu ne da ake yin shi a tare, da haka ba abin da zan ce. Amma dai yanzu dai sun je sun kai ƙara a cikin parties, ina jin akwai gwamnatin Kano in ban yi kuskure ba, akwai attorney general da waye da sauransu dai. Suna so sun nemi abu biyu, order of mandamus da kuma certiorari. Wannan certiorari abin da suke so su shine ya zanto cewa a ce duk abin da shura ta yi ba daidai ba ne, saboda sun san bai favorin su ba. Page ɗin na gani na farko, wannan shine zatona abin da suke so, saboda gwargwadon ɗan abin da na sani a shari'a, ina zaton so suke na farko abin da shura ta a ce ba shi za a yi ba. Sannan order of mandamus kuma abin da suke so shine su sa, domin ana amfani da ita a sa wani abu na gwamnati da ya kamata abu kaza bai yi ba, to a compelling sai je ya kai kara. Wannan shine suna nan yanzu sun kai kara a
Ai a ƙararsa sun ce sun yi zargin ana jan kafa wajen yanke hukuncin, tun daga zarge-zarge nan an jiyo har wasu suna zargin Malam Alkarmawi. To ya za a yi ba a gama da na Malam ba kuma an shiga na na malam?
A wace shari'a aka ce yau in ne laifi ina kotu, kai in kai ba za a kai ka kotu ba sai an gama na? Ba wata shari'a wannan, ko ta Allah ko ta bature, babu.
Ita shi shura ba kotu ba ce.
Su to ai gwamnati ce ta sa ai.
Haka.
Da haka in dai kotu ba za ta ƙi ba, to shura ma ba za ta ƙi ba. Shi sa na gaya ma tun farko, wallahi su sun san ƙarya suke tuhumar da suke wa Malam. Sun san ƙarya suke yi. Kawai laifin Malam Lawan, bari na gaya mashi, yana magana akan shegunansu da aƙidunsu munana, sannan ya sa littafin Jawahirul Ma'ani yana karantarwa. To yaya za su yi silencing Malam Lawan?
To ya haƙura da karanta tun da har littafin yana iya kawo wata barazana a cikin al'umma.
Me yasa zai haƙura? Me yasa zai haƙura? Me yasa suka buga littafin har suka zo aka sai da shi a kasuwa?
To ko fassarar yana yi da lamba a ciki?
Ba wani lamba a ciki.
Fassara ce da yadda kowa da kowa. Kai ka taba ganin wani a cikin su ya fito yana karantarwa? In ma yana karantarwa abokin ni na yi makarantar da ƙarfe 6 zuwa 7 Jawahirul Ma'ani ake karantarwa. Ina da shi yanzu, na ja layi a ko ina. Ba wai wani abu ne da mu ba mu san shi ba. Su waɗansu daga cikin su ma ba su taɓa zuwa gaban malami an koya musu Jawahirul Ma'ani daga farko zuwa ƙarshe. Mu kuma an koya mana. Kuma ba wai ƴan izala ba ne suka koya mana, ƴan ɗariƙan ne suka koya mana, daga gurin su ma koya. Da haka ka buga littafi, ka sa shi a kasuwa, kuma aƙidar ka ne, dole a yada. Mu shi sa kaga saboda muna da gaskiya, duk wani littafi na malaman mu muna sa su makarantar Ibn Taymiya, Ibn al-Qayyim, kai tun da kan sahabbai har zuwa yau, duk abin da suka faɗa na addini muna cewa addinin mu ne. Amma su yanzu in muka ce za mu fito musu da abubuwan da malaman su suka faɗa wanda suke ji da su, wallahi Kano sai ta tashi, saboda sun faɗi maganganun da ba daidai ba ne, sun faɗi maganganun da ba haka suke ba.
Kuma ai kuna wani abu da ba daidai ba.
Kamar
idan kuna tare da ko ba kwa tare da mutane, bai kamata ku riƙa zagin su shehunan da kuma wasu.
Ai su suke zagin mu, su suke zagin mu.
Sun ce kuna zage shehunan.
Tunda aka fara da'awar, dama can akwai sunna, sai izala ta zo ta kafa ƙungiya tun 1978. Tun daga nan suke mana sharri, a ce ga wani ɗan izala ya zuba nono a ƙwarya kai babarsa, ya ce ya sallame ta, ga wani ya sai rago ya je ya kai babansa. Duk irin wannan haka suka ringa mana sharri, su mana waƙa ɗan izala mugun bawa jakin banza a nan ne. Duk irin wannan da ƙarshe ma ka cokam ni wanda ka kalle ni ka ce mun kafiri, ka ce mun arne, da ka ce mun makin annabi. Mu mun fi san annabi, mun fi sanin annabi, mun fi sanin hadisan annabi, mun fi sanin shiriyar annabi. Amma mu suke zuwa suke batawa da cewa mu makiya annabi ne. Ai na musu wani ƙalubale, duk ɗan ɗariƙar da yana san annabi, to mu daina addini da komai sai da Qur'ani, sai da hadisin annabi, sai da fahimtar sahabbai. In sun isa zo sai haka. A cire mafarki, wallahi ana cire mafarki addinin su, to sai ka sha mamaki.
Wa 'yan izala Kano kana so ka ce sun fi 'yan Tijjaniya da Kadiriya da san ma'aiki?
Wallahi tallahi billahi, yan izala sun fi yan Tijjaniya ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rudu ne kawai da hayaniya. Amma na rantse ma da Rabbil Izzati wal Jalal, waɗannan mutanen mun fi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai a ce ta yaya ana jin malaman ku suna taɓa abubuwa da ake ganin sun taɓa janibin ma'aiki?
To shikenan, ya isa. Wasu duk wanda ya taba shikenan da shi za a yi la'akari ko? To a cikin su an samu wanda ya siffanta annabi da raƙumi, ko baka ji ba? A cikin su an samu wanda ya siffanta annabi da damo, ko baka ji ba? A cikin su an samu Abdul Inyas da ya ce akan Inyas zai yi wa annabi kaza a shekarun baya, baka taba ji ba? Baka ji labarin wani yaro a Sharifai ba da ya taba janabin annabi har gidansa aka rushe? Baka taba jin wanda a cikin su ya ce salatul fati da aka samu a mafarki ta fi salatul Ibrahimiyya da manzo Allah ya koyar, wannan ba kafirci ba ne? Baka ji wanda ya zo ce salatul Tunjina da aka samu a mafarki, kamar yadda Alfakihani ya faɗa a cikin Alfajrul Munir, suka ya zo ce ya fi salatul Ibrahimiyya? Abokina ne ma ya faɗi wannan maganar, har ma ya ce a cikin salatul Ibrahimiyya akwai tauye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan maganganun ka taɓa jin wani ahli sunna ya zo ya faɗa? To shi malam Lawan da suke ta wannan magana, wallahi ba abin da ya faɗa. Su sun san ba abin da ya faɗa.
A ku bashi, ku ba da dama kotu ta yanke hukunci, shine za a yarda. Tunda ma da Malam Abdul Jabbar an yi hukunci.
To ai yanzu zaka ji kwantar da hankalinka. Yanzu ba sun zo shura ba? Sun zo shura, malam Lawan ya shure su. Ɗaya kenan, sun ga ci, sun tafi kotu. To a cikin wannan abin da nasu na kotu ma, wato za dai a haɗa a kotu. In haɗa a kotu za mu yi magana akan wannan abin, ko za ka ji abin da zai faru.
To kafin a je kotu, wai me yasa izala kowa kuna kore shi daga musulunci kamar yadda suke zargin ku yanzu? Malam Masussuka yayi abin da har mabiya addinin Kiristanci sun yaba saboda ziyarar da yake, saboda wanzar da zaman lafiya, musamman muka kalli kalubalen da Najeriya take ciki a idan duniya da Amerika.
To ka yanzu zagin Masussuka kai baka sani ba, ka gama zage Masussuka gaba ɗayansa, domin dama Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudawa da Nasarawa ba za su taɓa yadda da kai ba sai in kana bin addinin su. To tunda Nasarawa wannan suka yadda da Masussuka, muna zargi cewa addinin su yake bi. Kuma Dauda Ijibu professor, gashi professor gashi san, ya faɗa ya ce lokacin Mai Tatsi ne, da shi da su Mai Tatsi ne aka kai su su je su karanto addini dan su zo su ɓata musulunci, daga nan shi kuma ya samu shari'a. To kaga tunda Nasarawa ka ce sun yarda da Masussuka, haka ne ko? To muna zargin yanzu Masussuka Kiristoci yake wa aiki saboda wannan magana.
Sun gamsu da yadda yake shi ya zo da maganar zaman lafiya, ko kuma kuna ta kore shi da sauran 'yan ɗariƙu.
To, ba dai sun gamsu da shi ba, ba ka ce sun Ba dai sun gamsu da shi ba. Ba sun gamsu da shi ba. Ai dai sun gamsu da shi. Ai mun gani ya zama a media. Kar ka ji tsoro, duk abin da ya shiga media na notorious fact ne. Abin da muke kiransa notorious fact, baka buƙatar ka je kotu ka ce sai ka establishing, kowa ya san haka.
Na ya akwai AI.
To tunda haka ne, ya je gurin Masussuka ya ɗebi waɗansu tsofaffi, wani tsoho ma ya kusa mutuwa, Allah ya tausayin sa nake ji, Amma daga ƙarshe yana musuluncinsa a ƙarƙashin Ƙadiriya, an ɗauke shi an je an kai shi gurin Kiristoci. Shi dama mai raƙumi ya gama zagin Annabi, tun da ya siffanta Annabi da raƙumi, to dama nan sai ya tuba ko kuma an mai haddi.
Ga ai ba ku gabatar da ƙorafi gaban shura ba?
An gabatar mana.
Ai ba ku kuka
An gabatar da shura. Muna nan muna jira, ai ka bari za ka gani. Muna nan muna bin nan. To kaga an ɗauki har wani fa a cikin su yana cewa wai Trinity imani ne. Mu kuma Allah ya ce mana laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suke cewa Allah uku ne sun zama kafirai. Sannan in ka ce Allah yana da ɗa, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Duk wanda ya ce Annabi Isa yana da ɗa ya zama kafiri. Kuma in ka faɗi wannan maganar, sama so take ta kekkece, ƙasa so take ta tashi, duwatsu so suke su zaddige dan ai tashin alkiyama saboda munin wannan magana. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah ya ce wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza waladan in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman abdan. Daka ni Masussuka shi nake, shi zan zarga ma. Ni shi zan zarga, baya son zaman lafiya.
Saboda me?
Dalili shine shi kullum ba shi da aiki wajen karatunsa sai zagin Ahlus Sunna. Da ya zagi Tijjaniya, ya zagi Izala, ya ce Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani, ya ce mushi sun yi mushi, ya ce.
Ai da ka ce yanzu ya fahimta.
Kai ma ka Kai ma ka ga wannan kilif din.
Ina jin ko?
Yanzu kuma ya dawo yana zagin yan Izala. Ka san me dalili? Saboda mu duk wani mutum mara gaskiya in dai a addini ne, sai mun gaya mai kaza ba daidai ba ne saboda aya kaza da hadisi kaza. Shi yasa ita Izala, duk wanda bai san gaskiya ba zai Izala ba. Domin muna gina abin mu ne akan Qur'ani da hadisi, akan tafarkin fahimtar sahabbai da tabi'ai. To su kuma suna shigo da wasu abubuwa cikin addini, shi yasa ba za su yi shiri da mu saboda mu muna watsi.
Amma barista, anya mutanen gari za su ce ina gaskiyar taku, a ce wajen ƙungiyoyi uku zuwa huɗu har da wanda ma ba musulmi ba sun yarda da cewa wannan abin gaskiya ne, ku kaɗai kun ja daga.
Yanzu ka da
Kuma da kuna kiran jama'a akan abu a
Yanzu bayan Allah tabaraka wa ta'ala, ka da akwai wani Allah? To wani ya waƙa ce Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. Wani gurin ya ce afwan afwan ya Barhama, aikin da ka ba Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. To wannan sai ka zo ka ce mu haɗa kai da shi. Wasu daga cikin sun ce sahabbai duk sun yi ridda, kamar yadda Kulaini ya rawaito. Kana nasu ahlar riddati ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam illa thalatha. Duk sahabbai fa sun yi ridda bayan wafatin Annabi sai guda uku. Yanzu wannan mai aƙida sai mu haɗa da shi? Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo ya rayu, Allah ya ce mai wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Manzon Allah da ya zo yayi bayani. Ko ni yanzu in ka zo ka samu akwai rubuce-rubucen da ne, akwai maganganun da ne a cikin kaset, duk suna nan suna wanzuwa. Yanzu manzo Allah ne kawai ba wani abu nasa da zai wanzu, zaka zo ka ce duk hadisan Annabi ƙarya ne. Kuma shi wannan masussukan za fa ka mai tambayar da babu a Qur'ani kuma ya faɗi ra'ayinsa, amma Annabi ne bai da damar da zai yi bayani a karɓa. Misali, an mai tambaya cewa mutum ne ya je siyo kaya, wani kuma yana da su a gida. Misali ne na je na siyo kaya a kasuwa, kai kuma kana da su a gida. Kai naka kila 800 ka siyo su, da na kuma a kasuwa sai na ga sun zama 1000. Shin kai ma za ka iya ƙara kuɗi? Maza suka yi wani dogon bayani ya ce za ka iya ƙarawa. To ya kawo aya, ayar da ta wannan bayani ya kawo ta. Ba zai iya ba. Gaba ce da manzo Allah sallama ta cika mai ido, kuma ya san cewa ana aiki da hadisin manzo Allah sallama zai rushe. To sai ka ce mu haɗa kai da shi?
Ta barista, ya kamata a ce
Ka'ida, barin gama ka'idar addini. Suka ce al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwi. In dai ilimi ne kuma addini kake magana, Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ci. To duk wanda ya ga muna faɗa da shi, wani abu ya faɗa maka ce ya saba ma addini, kawai sai zo yana rigima da mu. To mu ko ina ruwan kana rigima da mu? Ba ka ba mu ci, ba mu sha, ba ka ba mu sutura, ka faɗa mu faɗa. Wannan shine kawai dalili.
To amma barista, a iya cewa yanzu akwai buƙatar zaman lafiya a kowane ɓangare da kuma musamman a tsakanin musulmi. Ana ganin kamar abin kunya ne a ce yau saboda saɓanin ra'ayi musulmi a ji sun fito akan mambara, musamman ku malamai, kuna jifan juna da kalamai waɗanda ba su dace ba. Ya kamata a ce kuna da wani kamar tsari na cewa idan malami ba daidai ba ko ana ganin kuskure, a taka kafa da kafa ko a kira waya ko kuma a samu da mambarin da za a iya daidaita, ba sai mabiya da sauran ɗalibai sun
Wannan abu ne mai kyau, a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma. Amma ka sani, zaman lafiya baya nuna ka zo da rashin gaskiya, ni kuma in goyi bayan ka akan wannan rashin gaskiya. Ni abin da nake so na ce, addinin Musulunci ai yana da tsari. Misali, yanzu muna da littafai, muna da littafin Alkur'ani da aka tafsirin da aka rubuta akan shi, muna da hadisan manzo Allah sallama duka an yi sharhin su, muna da littafan mu na fiqh. Ka taba jin ana rigima akan irin waɗannan abubuwan? To Me yasa waɗansu za su ringa kawo wani addinin da ba a cikin nan yake ba? Me yasa za su ringa kawowa? Yanzu misali ɗaya zan ma ka ɗauko salati da Allah ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ni dai na san kasan sabon annabi Laraba ne mafi yawan su. Duk cikin zuwan ya ce bari in kirkiro salati in ce ga salati ayi, sai suka je gidan annabi sallama suka ce mun san yadda za mu ma sallama amma mun san yadda za mu ma salati ba. A riwayar Muslim manzon Allah shi kansa lokacin ba a mai wahayin salati ba sai da ya dan jira, har mai riwayar hadisin sai da ya ce sai da muka ji da ma ba mu tambaye shi ba. Da aka yi manzon sallama wahayi sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzo Allah ya koyar. Shi sa in ka je littafin fiqh ana koya mata hiya, an zo gurin salati wannan za a sama, littafin hadisi wannan za a sama. To me yasa wani zai koma gefe ya ce ya samu wani salati da ya fi Qur'ani, yake daidai da Qur'ani so 6,000? Dan Allah kai ka da wannan maganar? To dan na ce wannan maganar ba daidai bace shine laifi? Kai me yasa ka faɗa? Ina ka samu wannan hujjar? Ina ka samu wannan hujjar? To mu abin da muke cewa, duk abin da zaka faɗa na addini ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. In ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, ba wani abu a ciki. Amma ka je ka ringa kawo sabon abu, ba za mu yadda ba. Dole addini nan ga yadda yake haka za a yi shi. Amma zaman lafiya da kwanciyar hankali wannan muna fatan sa. Shi sa ga tun da aka fara case ɗin Malam Triumph ba wani abu da muka faɗa na tashin hankali. Kai ana neman ma da rigimar mun kibi.
Ku ai ko ana ganin kamar malamin ku dai shine yake ya nemi ma ya tada ya matsi a gurin.
Wani malami? Malam Abubakar Kandahar? Ai Malam Abubakar Kandahar gaskiya ya faɗa, hadisi ya ja. Ya ce ga yadda manzon Allah ya warware matsala, a biyo wannan hanya a warware. Su kuma inda za a ce ai abin annabi to ba sa su. Su son zuciyarsu ya fi na annabi. Amma mutumin da ya kama hadisi ingantacce ce ga yadda annabi ya warware matsala, abu wannan hanyar a warware matsala, mai rigima da tashin hankali a ciki? Su fa abin da suke so kawai a ƙyale musu Malam Lawan Triumph su je su zalunce shi. Mu kuma in dai muna raye, in dai muna raye kuma muna da dama, wallahi ba abin da suka isa su masa. Ka san me dalili? Saboda ba su da gaskiya. Amma da suna da gaskiya, mu kanmu sai su zo su fi ƙarfin mu.
A zargi mutum da taɓa da janibin ma'aiki ka ce yana
To bai taɓa ba. Mutumin da aka tara malamansa a shura ya kure su, ya faɗi hujjoji suka yadda, don shi na zo sai wani abin nan.
Barista, gaban ƙarshe, Amerika ta ce ana kashe waɗanda ba mabiya addinin Musulunci ba, mabiya addinin Kiristanci. Har ta yi barazanar cewa za a sa Najeriya a cikin ƙasashen da ake cewa kamar particular concern, ko kuma ƙasashen da za a sanya wa idanu na musamman saboda kamar rashin girmama 'yancin yin addini. Ku daga ɓangaren ku ya kuka kalli wancan saƙo na Donald Trump?
To wannan magana ka gane magana ce ta ƙarya. Ba gaskiya ba ne. In ka duba adadin mutanen da aka kashewa da duk wani abu na insurgency ko insecurity, za ka cewa musulmai sun fi zama victim. A kashe mu a kudu, a kashe mu a arewa, a kashe mu a Jos, a kashe mu a Benue, a kashe mu a Zamfara, da duk inda kake gani. To amma an ce doki mai baki ya fi gudu. Dalili shine mu manyan mu ba sa wakiltar mu. Yan kaɗan ne daga ciki suke wakiltar mu, amma majority su ba sa wakiltar mu, balle su ringa kai matsalolinmu inda ya dace. Na biyu kuma ajiye koyarwar addini da izzan musulunci da muka yi, shi yasa ma wani Trump zo zai ba mu tsoro. Ni tun da ake faɗan magana ba wani hankali na da ya tashi. Dalili na shine na san ran da zan mutu kawai ranar zan mutu, kuma na san cewa ƙarya aka yi. Da haka wannan abin da ya kamace mu dawo gida mu gyara, mu zauna lafiya da juna, mu koma zuwa ga Allah, mu roƙi Allah, sai Allah ya zama gatan mu. Amma dai a duniya kana musulmi zai wahala ka samu gata. Amma wannan maganar ƙarya ce. Ko maganar cewa wai mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ba za a yi hukunci a ƙasashen, wallahi sai an yi. Duk abin da Trump zai sai dai yi, amma ba wani mutum da zai taɓa janabi ko ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske kuma yayi, a ce kuma za a ƙyale shi, wannan ba za a ƙyale shi ba.
Su kansu mabiya addinin Kirista, wasu daga cikinsu musamman malamansu sun yi watsi da wancan saƙo. Wannan yana nuna cewa akwai buƙatar lalle a samar da haɗin kai tsakanin musulmi da Kirista ko don zaman lafiyar al'umma da ita kanta ƙasa, musamman wajen nuna kowane ɓangare muhimmancin kowane addini da kuma iyaka.
Ai ba wani a musulunci ba wanda ya hana kai haɗa kai da kafirai ko da kiristoci, amma akan abin da bai taɓa aƙidar musulunci ko.
Waɗansu wajibabbin al'amura na musulunci ko wani abu da ya shafi addini ba. Misali, yanzu kuna zaune a waje ɗaya a matsayin Kiristoci da Musulmai, sai kuka ce bari mu kwamiti mu haɗa kai mu maganin harkar kwacen waya, wannan ba laifi a ciki. Bari mu haɗa kai mu kwamiti mu maganin bandit, wannan babu laifi a ciki. Bari mu haɗa kai mu kwamiti mu je mu karɓo haƙƙinmu a federal government ko state government, wannan babu laifi. Amma haɗin kan da zai kai ka ringa jin cewa ma Kiristoci sun fi Musulmi, akwai shi wannan musussukan shi da kansa bai ce ayar da Allah ya ce wa ja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahma, wa ya ce wannan ayar sai ce ya ku Kiristoci ku zo, Qur'ani ma ku yake yabo cewa kuna da tausayi, kuna da jin kai. Wanda wannan ana magana ne akan ainihin waɗanda suka bi addinin, suka bi Annabi Isa akan shiriyar da ya zo da su, musulmai ne fa, ba Kiristoci ba ne. Amma su Kiristoci Allah ya yi bayanin su a gurare daban-daban, kamar laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, kamar laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Da a nan gurin Allah kushe su. Kai sukan kawo ta aya ma la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Sai ce wai Nasarawa suna son mu. Shi kuma Allah nan abin da yake nufi da Yahudawa da Nasarawa maƙiyan mu ne, amma ƙiyayyar Yahudawa ta fi yawa sama da ƙiyayyar Nasara. Abin da aya take nufi kenan. To don haka malam, haɗin kai don a yi wani abu wanda ba zai taɓa aƙida ko wata koyarwa ta addini ba don gudanar da al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta duniya, wannan babu laifi a ciki. Kamar yanzu a ce a haɗe miki, wannan Trump ya zo yi wannan maganar, ka Kiristoci sun zo sun yi raddi, mu mun yi raddi, ana son wannan. Kuma ba laifi a ba kowa yancin addini ya zo ya addinin sa mana. Ai addini la ikraha fi din, there is no compulsion in religion. Ba ka zo ka compel mutum ka ce dole sai yayi abin da kake ba, a'a, za ka zauna a ka'idar da addini ya ce a zauna. Haka irin haɗin kai a wannan babin, har yan ɗariƙa ma ana yi. Duk wannan zafin da ana yi, ana haɗa kai da su a yi wani aiki na alkhairi kuma ya zo ya tabbata. Amma abin da ya raba mu da su shine so suke dan Malam Lawan yana karanta da Jawahirul Ma'ani, dan Malam Lawan yana faɗar aƙidunsu da bai yarda da su ba, sai ke so dole sai an je an kai Malam Lawan an mai sharri, an mai ƙage, an mai ƙazafi, an ɗaure shi. To a nan za mu yi baran-baran da su da izinin Allah.
To barista, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci.
Kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.